Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mutum ina so a so shi, ina so ‘yan wasu so shi, ina so zama mutum a so shi. Rayuwa ko yana so a so shi, don zamana a mai da shi mutum, shi ne kamil mutum, mutum da za a gan shi manyan mutane suna son sa, wanda daidai da shi suna son sa, wanda kasa da shi suna son sa. Wanda yake da wannan siffan ya huta duniya da lahira. Farkon mutum ina son Allah, ina son manzo Allah, yana da addini. Yana daga cikin siffofin da wala Allah mutane kirki za su so shi. To amma akwai siffan da zai sa kowa zai so ka, shine ka daina nema abin da yake hannun mutane. Kar ka so abin da ba naka ba ne, ka sa rai ka so ya zama naka, ka roki abin da yake hannun mutane. In ka nisanci abin da yake hannun mutane, to mutane za su so ka kuma. Shi sa duk wanda zai yi asara da tabewa shi ne mutum da mai kwaɗayi da yake hannun mutane, mai son abin da yake hannun mutane. Saboda haka duk yadda mutum zai yi nisanci abubuwan da ba nasa ba, i guji abubuwan ba nasa ba, kare i sa rai abin da ba nasa ba. Shi zai zama mutum da zai zama masa alheri a rayuwansa. Ka ga mutum yanzu ina ga rayuwar mabaki ɗaya kayan mutane shine nasa. Maula, roko, son banza, mutuwar zuciya, wayansu su ciyar da shi, shi ci na mutane, baya nemo nasa, ya zama kaya akan mutane. Haram ne roko, mola haram ne jama'a. Roko ba ni, a ciyar da ni, son banza. Wannan jibilla ce wanda mutane kirki ba sa sifantuwa da shi. Amma ya late al'ummanmu da muke ci mu gane cewa roko haram ne. Narko ya zo da yawa akan mai roko, mai mola, mai son banza. Narko ya zo a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya da wasu daga cikin sahabbansa cewa su masa mubaya. Manzo Allah, sahabban suka ce ya Rasulullah, ai mu maka mubaya. Ya ce kuma mubaya ba za ku roki kowa ba, za ku bukaci komai hannun kowa ba. Waɗannan sahabban an waye gari ko bularansu na ya faɗi suna kan abun hawa ba sa roke kowa, shi sun sauka su ɗauka. Yanzu muna son mu cuci kanmu, muna son mu lalace kanmu, kan mutum fike da hanya addini ya zama mai maula. Addini al'izzatu lillahi wa rasuli wal mu'minin. Ya kamata mutum maza a nemi taimako na yin alheri, ya zama yana da haddin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mu yi. Manzo Allah ya yarda, addinin mu ya yarda mu hadu mu yi abin kirki, mu hadu mu gina al'umma, ce da fakirai, ce da maskinai, gina masallace, gina rijiyoyi, taimaka al'umma.
Kare fitina, zuba da gini. Wannan mun tara kuɗi akan wannan. Wannan ba komai. A zo a gina masallaci, ka nemo taimako. A zo a gina rijiya, al'umma su samu. A nemo taimako, marayu su ci, iyaye marayu su ci, taimaka fakirai, taimaka talibai, taimaka gajiyayu. Duk wannan ba komai. Amma mutum kana da abin da zaka ci, kana da abin da ka sha, ka zama maula ba baka aka yi ba. To ne mutum yana da wannan tabi'an, to ku kare tuba idena. Maula haram ne, maula haram ne, maula haram ne. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.